Mu gyara ruhi mu ne jari.
Ba zai yi ba wanda ya shekara 40 a cikin harka, kai da ka zo shekaran jiya ka ce ka fi shi sanin wasu abubuwa. Wallahi ƙarya kake, ko ba haka ba? Akwai wani abun da aka yi wanda kai baka sani ba, wanda shi ya san da shi, kuma ya riga ya, idan salati aka yi shekara 40, ƙila da shi aka fara ƙwalla salatin nan, kuma ya samu lada da kai baka nan a lokacin. Ya ga su Malam Hafizahullah, ya sha shayin su Malam Hafizahullah. Kana tunanin wanda ya riga ya fahimta har yanzu bai saki ba, kake tunanin kai da aka haifa sai ka fi shi sani? Wallahi ƙarya ne. To don haka nan mu gane da cewa hadafin harka shine tabbatar da addinin Allah, kuma tabbatar da addinin Allah ba hasashe ba ne ba, ba wai tunaninka ba ne ba. A'a, akwai waɗanda suka tabbatar da addinin, sannan lokaci guda da mun taka ƙafa inda ba nan suka taka ba, za mu yi failing, automatic fail. Al misali, yanda haraka ya kamata a ce ta kai shekara 40, shin ta kai domin Allah? Ba ta kai ba. Saboda mi? Akwai abubuwan da muka sa a gabanmu wanda ba shine ba. Su Malam Hafizahullah kuma shekaru sun riga sun tafi, mu kuma mun kasa yin abin da ake so mu aikata. To fatan da muke yi da kuma nasihantar da nake da kaina da yan uwa baki ɗaya, maimakon mu karatun ta natsu, mu san me za mu inganta rayuwarmu, mu taimaki wannan harkar 100%. Saboda idan mun kammala wannan rayuwar, to akwai tambaya a gobe kiyama. Da wannan kalmomi muke cewa idan an ji kuskure daga gare ni ne, idan kuma an ji daidai daga Allah ne. Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana kurakuranmu baki ɗaya, ya ƙara masu Malam Hafizahullah lafiya, ya tabbatar da addini a idanun su malam, ya yi amfani da mu albarkacin manzo da iyalan gidansa tsarkaka. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
To ku sani maƙiya suna cikinmu, turo su akai su tarwatsa mu, matasa kada mu ba su ƙofa, mu gyara ɗabi'unanmu dukka.